Kafin wannan lokacin ba haka labarin ki yake ba. Akwai wani hoto da kika tura ko kuma wani saƙo da kika tura cewar an kama ki, kidnappers sun kama ki. Haka ne?
Eh.
Me yasa kika ce kidnappers sun kama ki?
Kawai na faɗa ne, amma ba gaskiya ba ne ba.
Ba gaskiya kika faɗa ba. Nawa kika nema a bayar?
Miliyan 30, amma ba kuɗin za a bada ba ai.
Miliyan 30 aka nema a bayar. Wa ake son ya bada kuɗin?
Shi mijina.
Mijinki ake son ya bada naira miliyan 30?
Eh.
To su waɗannan
Abun mamaki da al'ajabi da takaici baya ƙarewa. Wannan wani ɗan takaitaccen labari ne wadda yake ɗauke da darasi a cikinsa. A bidiyon mu guda biyu da za mu nazarce su a yanzu, 'yan uwa masu kallo da sauraro, bidiyon farko irin yadda bandit masu fashin daji da karɓan kuɗin fansa suke wadaƙa da kuɗaɗe, suke watsi da su saboda duniya ta samu. Allahu akbar. Wasu suna nan sai sun yi diga su samu kuɗin da za su ci abincin a wannan wuni ɗin ma. Wasu kuma suna nan suna ta fama, amma su gashi sun karɓi kuɗin jama'a suna watsa su a wulakanci. Ya Allah, ka mana maganin wannan musifa. Ya Allah, ka kawo mana ƙarshen wannan masifa ɗin. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, a bidiyo na biyu kuma cin amana ne. Za mu ce cin amana ko kuma son duniya ko kuma haɗuwa da mugayen ƙawaye. Wannan wata yarinya ce, ko in ce wata matar aure ce, wadda take da suna Sa'adatu Muktar daga jihar Katsina. Tana aure a garin Katsina. Da aurenta ta taho Kano gidan ƙawarta, ta zo ta sauka a gidan ƙawarta Salma. Wataƙila ta faɗa mummunan hannu wajen wannan ƙawar tata wadda ta ba ta shawari su tafi hotel. Ƙarshe suka bar gidajensu suka tafi hotel. Ita tana da aure, ita kuma ƙawan ba aure. Har suka je suka kama hotel, ta haɗa kai da wasu mazaje na ƙarya suka bayyana cewa kidnappers ne suka kama ta. Ta bayyana wa mijinta cewa tana hannun kidnappers domin mijin ya zo ya karɓe ta, da fansan kuɗi naira miliyan 30 suka nema. Amma da yake Allah ba azzalimin bawansa ba ne, sai Allah ya tona asirinsu, wadda har sun shiga hannun jami'an tsaro, wadda yanzu nan a Kaduna ne a ƙarƙashin kulawar hukumar Hisba, wadda suke riƙe da ita, suke mata tambayoyi, ake kuma takura ta sai da ta ambata dukkan abin da yake na gaskiya. Yan uwa masu daraja, darasin da yake cikin wannan bidiyo shine lallai yana da kyau duk wani namiji da zai yi aure ya kalli wace ce zai aura. Idan Allah ya sa ka haɗu da mace mai kwaɗayin abin duniya, tabbas za a samu irin wannan matsala. Sa'an nan ba a shaidan ɗan kuturu har sai ya shekara da yatsunsa, kamar yadda Hausawa suke faɗi. A fiska dai ga ta dai kamar ba za ta aikata irin wannan ɗabi'a ba, amma kuma zuciyarta ba ta da kyau. Ya Allah, ka shiryar mana da 'ya'yanmu da waɗanda suke tare da mu gaba ɗaya da sauran 'ya'yan al'ummar musulmi gaba ɗaya. Wannan shine ƙarshe a taƙaice.
Assalamu alaikum. Ki amsa.
Wa alaikum salam.
Ya sunanki?
Sa'adatu.
Sa'adatuwa?
Muktar.
Daga wani gari?
Katsina.
A ina kike da aure?
Kaduna.
Me ya baro ki daga gidan mijinki? Kwanan ki nawa rabonki da gidan mijinki?
10.
Kina ina?
Ina Kano.
Nan Kano? Wace unguwa?
Eh. Tishama.
Gidan wa?
Gidan su Salma.
Wace ce Salma?
Ƙawata ce.
A ina kika santa?
Katsina.
Ita 'yar Katsina ce ko 'yar Kano?
'Yar Kano ce.
A gidanta kika kwana nawa?
Sati ɗaya.
Daga nan kuma fa?
Mun dawo Ɗanbare.
Kika kwana 2 a Ɗanbare, a ina a Ɗanbaren?
Layin Wafa.
Wane guri a layin Wafan? Ya sunan gurin da kuke?
Nurain.
Menene Nurain?
Hotel ne.
Bayan nan kuma fa?
Sabon Gari.
Wane guri a Sabon Gari?
Bama Road.
Kafin wannan lokacin ba haka labarin ki yake ba. Akwai wani hoto da kika tura ko kuma wani saƙo da kika tura cewar An kama ki, kidnappers sun kama ki. Haka ne?
Eh.
Me yasa kika ce kidnappers sun kama ki?
Kawai na faɗa ne, amma ba gaskiya ba ne ba.
Ba gaskiya kika faɗa ba, nawa kika nema a bayar?
Miliyan 30, amma ba kuɗin za a bada ba ai.
Miliyan 30 aka nema a bayar, wa ake son ya bada kuɗin?
Shi mijina.
Mijinki ake son ya bada naira miliyan 30?
Eh.
To, su waɗannan mutanen da aka shirya da su, a ina aka same su?
Katsina.
'Yan Katsina ne duka?
Eh.
Yanzu kin yadda ƙarya kike yi kenan?
Eh, haka ne. Da wasa ne.
Kin kyauta abin da kika yi?
A'a.
Yanzu gashi jami'an tsaro suna neman ki daga jihar Kano, daga kuma jihar Katsina. Me za ki ce?
Na yi haƙuri, ba da gaske nake ba wallahi. Kawai na yi haka ne saboda in ɗauke hankalinsu.
Yanzu nan a wace hukuma kike?
Hisba.
Hisba Kano?